Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu game da ma'aikatu da kuma jam'iyyu. Shirin na Siyasar Mu a Yau kuma kan bankaɗo wani muhimmin batu da ya shafi tsaro, tattalin arziki, game da gayyato muku ƙwararru masana kan harkoki daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau shirin za mu tattauna muhimman batutuwa, don haka ne ma muka gayyato ɗan siyasa kuma masana kan tattalin arziki, kuma wadda yake injiniya, kuma wadda yake masanin abubuwa da yawan gaske da ya shafi al'amura na yau da kullum, wato a Honorable Dr. Kabir Abubakar Kiga, wadda yake kuma ɗan takarar ɗan majalisa ne, amma dai wato a waƙa bakin mai shi ya fi daɗin sauraro. Idan muka je mu gare shi, za ku ji abin ɗaya bayan ɗaya. A Honorable, ina maka barka da shigowa.
To, godiya nake.
To, alhamdulillahi. A Dakta, kasancewar ka ɗan siyasa ga kuma kai ɗan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki, bari mu fara da shimfiɗan cikin shirin domin shi zai ba wa mai sauraro ko kuma mai kallon mu daman sanin waye dakta. Bari mu fara da takaitaccen tafiyan siyasa da kuma yanda ka fara sha'awan siyasa, su waye ne ka gani wanda suka zama maka abun koyi, wanda kake ganin cewar siyasa tana burge ko tana baka sha'awa, kai ma kana ganin cewar za a iya yi da kai?
To, alhamdulillah. Shi dai siyasa yana cikin komai. In kasuwanci za ka yi, siyasa yana ciki. Siyasa har malumta ma bai bari ba. Duk wani abun da ka sani a rayuwa ta duniya wanda ya haɗa mutum ɗaya, biyu zuwa uku ko har ya fi haka, to za ka samu siyasa yana ɗaukan wannan layi a cikin wannan al'amarin. A matsayina na ɗan kasuwa, I am an architect by profession, but Allah ya yi wannan da muke yi na real estate, which major wannan ɗina kenan, real estate da kuma other businesses da suke nan ba za a rasa ba, na asibiti, su supermarket da sauransu, duk ba za a rasa su ba. But a matsayina na ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci, a zamanin yanzu da muke ciki, siyasa ta zama dole ne sai mun mai da hankali akan siyasa, especially a situation da muke da shi a Najeriya. Najeriya ta ɗauki wani layi wanda in ba siyasan kake ba, in ba ka saka baki a cikin siyasa ko kuma kana sanin me yake faruwa a cikin siyasa, to al'amarin sai ka ga ya zo maka ta baibai. So wannan abun shi ya saka ya zama dole, ya zama mana dole, in dai muna so mu taimaki al'umma, muna so mu taimaki al'umman, especially al'umman da muke representing, to dole ne sai mun saka baki a ciki. Sannan kuma nevertheless, ita siyasa in ka ce ba za ka yi ba, to suwa kake so su yi maka? Saboda ita siyasa tana neman abu ne wanda dole sai mutane sun shigo, wanda ake neman a gyara al'amura da sauran abubuwa da ya shafi al'umma naka. To in ka ce ba za ka shigo ba, suwa za ka bari su shigo, suwa kake so su yi maka?
Kwarai da gaske.
To kaga su dama ce, in kana da wannan daman yana da kyau, ba wai mu da muke yi ba, duk wanda yake ganin yake da dama kuma yana ga he has a lot to offer a wannan community din, ya zama dole ne ya shigo. Kuma muna ƙoƙarin muna ƙara jan hankalin mutane su samu su saka kansu a cikin siyasa. Sannan kaman magana da kai cewa su wane ne suka saka
Maka sha'awan son
wanda har ya fara ba mu sha'awan siyasa. Wato akwai abun da ni na tsaya a nawa lissafi. Tun da na san 'yan siyasan arewa, tun da na san 'yan siyasan arewa wanda har zan iya karanta, wanda ma lokacin da su suka yi siyasa ni ban ma kai lokacin da zan san abubuwan siyasa ba.
Ka jima kana bibiyan su
Allah ya kai mu dama lokacin da zaka iya koma baya ka duba yaya al'amarin siyasan su take. Tun da na san kan siyasa, ban ga dan siyasa irin Atiku Abubakar ba. His Excellency.
Me baka sha'awa game da Atiku Abubakar?
Atiku Abubakar mutum ne wanda har gobe sai dai ka ji mutane.
Suna ihu a kansa, amma ba za ka taɓa ka ji inda Atiku ya ci bayan wani ba, ya riƙe mutum da zuciya a siyasance. Sai dai shi a ɓata masa. Yawanci mutane ne za ka ga suke ɓata masa. In ka faro mu ma, kar ma mu je baya can, tun daga 99 zuwa yanzu, ka bibi al'amurkan siyasan sama. Wane ne Atiku ya taɓa saka shi gaba ya ce maka sai ya ga ƙarshen shi a siyasa, ya ce sai ya kwantar da shi a siyasa? Sai dai ka ga masu neman su ga bayansa. Saboda haka ganin irin al'amuran siyasan Atiku, wanda shi ɗan siyasa ne, lokacin da yake bukatan ka zaka gan shi a gurinka. Lokacin da ka juya masa ba zai haƙura ya barka. Amma duk lokacin da bukatan ta ƙara dawa yana neman ka, ba zai ji tsoron zuwa gurinka ba, zai ji nauyin zuwa gurinka ba, zai ji komai ba, saboda ita haka siyasar ta gada. Yadda ake cewa babu permanent enemy, babu permanent friend. Yawwa. So saboda haka wannan ya saka shi duk inda ka gansa, duk inda aka ce maka wani abu ne na siyasa, haka shi Allah ya yi siyasarsa kuma haka yake tafiyar da shi. A matsayin mu masu koyo, wannan ya saka ya zama dole idan har muka ga irin wannan ɗin, mu ma irin wannan muke so mu ma mu kimanta a siyasa. Saboda haka duk abin da za ka yi da mutum, kar ka tsaya ka ɗauke shi as permanent enemy. Kuma kar ka mai da shi babban aboki.
Honorable, na ji daɗi ƙwarai da gaske da yadda ka ba da kai shimfiɗa kan wannan, amma wannan gaba zai zama bashi a wajen masu kallo. Bari in ɗan komar da mu baya kaɗan a batun ɓangaren siyasa. Kai maganan kai ɓangaren abin da shafi ga ɓangaren ka hada ɓangaren asibiti. Bari mu koma makaranta. A makaranta akwai wani abin da ake kira aluta ta irin siyasar makaranta da dai wasu makamantansu, ko kuma dai ka fi mai da hankali kan abin da ka cimma son burin ka zama a rayuwa tun daga makaranta, ko kuma dama akwai tunanin yin siyasa din tun daga siyasar makaranta?
Ita siyasa nake ga yana part of rayuwa na, ina ga tun ina secondary school. Ba ma aluta ce ta university ba. Tun secondary school, amma wayannan wanda suka san wannan labarin, in suka gani za su tantance da cewa Sannan kuma ina university nake ga alutan da ne a university, wannan sai dai mu ce ya ƙara faɗaɗa ra'ayi a cikin siyasa.
eh, haka ne. Haka.
But shi ɗan siyasa, especially irin yadda muka tsinci kanmu, a yadda muka tsinci kanmu, mun tsinci kanmu a inda wanda ba mu muka kira muke sha'awar siyasa ce ta jawo mu, saboda yadda muka tsinci kanmu. Kamar makaranta, lokacin da ma muka shiga alutan ma ba mu ma san za mu shiga ba. Kuma muka yi aluta har na bar makaranta ina aluta, tun ina shekara na farko a university har na gama university na ina cikin aluta. Da ita aka ƙare. Aka ƙare kuma ana fitowa, still siyasar ba a batta ba, amma sai muka mai da ƙarfi kuma gurin Harkan kasuwanci.
harkan kasuwanci. Na'am. To misali a dai cikin makarantan, kasancewar kana da ra'ayi na siyasa wanda kuma ka faro ta tun daga secondary school, wato makarantar gaba da primary, a iya cewa kaman wasu matasa za su so ganin cewar ya ka iya wato daidaita al'amuran son siyasa da kuma mai da hankali akan karatunka na har ka cimma wato muradinka daga cikin makaranta. Saboda wasu suna ganin cewar daga alutan siyasa ta makaranta shikenan, da an fito kawai sai ga ana ta burbur, sai ga abubuwa suna nan suna ta taɓarɓarewa, kuma ba a cimma matsaya, kuma ba a tsaya akan abin da ma'ana ma manufan guda biyu ne, akwai plan A, akwai plan B. Ma'ana kana da ra'ayi na siyasa, sannan kuma ga kuma wani muhimmin ginshikin abin da kake karanta. Wataƙila ban sani ko political science ka karanta tun daga wancan kimiyyar siyasa da dai makamantansu.
To, kamar yadda ka ji na ce maka, na farko dai I'm an architect.
Na'am.
Shi wannan yanayi yanayi ne babba a duk wani wanda yake siyasa a makaranta. Haɗa siyasar makaranta da haɗa karatun karan kanta abu ce mai bala'in matsala.
Ba kaɗan ba.
Yana da wahala ka samu wanda yake aluta ya fita maka da first class. Yana da wahala, ba wai an ce ba a samu ba, amma dai yana da wahala. Saboda lokacin da kake siyasan nan, ita siyasa ko a ina kake siyasa yana ɗaukar lokaci. Balantana ita makaranta ce, makarantar ita ce ta kawo ka. Sannan yanzu kuma ka ɗauki siyasa ka ɗora a ciki. To siyasan ita karan kanta tana buƙatar lokaci nata na kanta.
Na'am, to kai ya kai wayannan abubuwa ka iya haɗa su?
To, haka dai muka yi surviving. Surviving kuma yadda muka yi surviving ya zo mana cikin Wannan ne kamar yadda ka ji na ce maka ni architect ne, akwai abin da da yawan mutane suke faɗa. Shi architecture ba abu ne wanda zaka tsaya karatu na wannan ba, abu ne wanda talent ne, basira ne.
Kwarai da gaske, harkan
basira ce. Harkan zane. Karatun ma yana ciki, amma dai yawancin duk inda ka ga mutane da suke wannan, za ga hankalinsu ya fi kan koma inda sarfafa ita karan kanta talent ɗin. Wannan yasa nauyin karatu da ɗan sauƙi akan wanda yake karanta maybe engineering ko wani wannan haka. To mu namu da sauƙi. Wannan ne ɗan ƙara ba mu little time, tun da masu rayuwar mu dama da daddare yake. Duk wanda ka san yake karanta architecture zai ga maka rayuwarsa ya fi ƙarfi da dare. So wannan ya ba mu dama a wannan lokacin. Banda wannan kuma da cike ra'ayi ne, interest ne. Kamar da yadda na gaya maka, watakila yanzu in ka ga takarda na, watakila I would have gone out with the better result, ba saboda dalilin wannan yasa dai na fita da abin da nake da shi. But alhamdulillah, wannan ba shine abin damuwa ba, saboda shi rayuwar siyasa, ran da ka saka kanka a cikin siyasa, ita wannan siyasan da ka saka kanka a ciki, duk in har ka fito ka samu riban wannan, to alhamdulillah, mun fito daga cikin siyasa. Yau duk abin da muke a siyasa, wannan shine foundation din. To kaga ashe ya mana amfani, tunda amfanin makaranta ma kenan gaba ɗaya. Kusan foundation ce ta rayuwa, foundation ce ta duk wani abin da kake nema za ka yi bayan karatu. So ita ma siyasar ta bamu wannan din. So alhamdulillah, ba za mu iya cewa komai ba.
To wannan haka yake. A baya ga fitowa, ka yi takara a wace jam'iyya, kuma yanzu ina kake, ina ka dosa? Domin na san cewar mutanen ka, mazaɓarka suna ta kiraye kirayen ka cewar ka zo ka tsaya musu a zaɓen da za a yi na shekarar 2027. Shin honorable, ina a kwana? Za ka amsa, ka amsa gayyatan su waɗannan mutanen naka, ko kuma dai har yanzu kana kan tuntuɓa da shawarwari?
To alhamdulillah, mutane dai sun yi kira kuma mun amsa.
Na'am, masha Allah.
Sun yi kira kuma mun amsa. Dama mun saba 'yan abubuwanmu a fatin da ta a PDP da yanzu tana nan dai tana rawa, ba za mu iya cewa komai a kanta ba. To alhamdulillah, mutane sun yi kira kuma mun amsa. Yadda muka sa ƙudurin takara na Reps Kaltungo Shongom, Gombe State kenan. Yadda muka sa ƙudurin yin takara a Kaltungo Shongom, mutane ne suka kira, suka ce yana da kyau mu ma mun kai mu zo mu yi, mu zo kuma mu nuna abin da za mu iya mu yi saboda mu taimaki al'umma. Kuma mun ba su wannan dama, muka cin Allah da za mu zo. Consultation an yi ta, consultation an yi ta, duk abubuwa da ya kamata kuma abubuwa da ya dace duk an yi. Har Allah ya sa muka ɗauki direction na cewa za mu yi takara a ADC.
Na'am, a jam'iyyar ADC.
A jam'iyyar ADC.
Na'am. To a baya da ka ɗauki alƙibla, ya ka kalli jam'iyyar ADC a jihar Gombe kafin mu zo matakin ƙasa, wadda jam'iyyar ha yanzu tana da rarrabuwar kai? Akwai jam'iyya ɓangaren ɗan garinka da ka fito da shi daga can garin Gombe, Nafi'u Bala, wadda yake a ɗaya ɓangaren, akwai kuma ɓangaren da kai kace ga mai wato ubangidanka a siyasa da kai kallonsa a matsayin abun koyi, Alhaji Atiku Abubakar, ɓangaren su daban. To a wannan ɓangaren guda biyu ban san ma honorable ina ya dosa ba, amma ga bisa ga alamu maganganunka sun fi karkata, watakila a iya cewa kana ɓangaren da Atiku Abubakar da ya fito. To amma mu fara da jam'iyyar ADC. Shin ya kai kallon karɓar jam'iyyar ADC a jihar ta Gombe?
Ita jihar Gombe muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu. Duk abin da za mu yi a ADC, muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu abin da za mu iya yi wa ADC. Ba bacci, babu gajiya, babu wani abu. Muna nan muna nuna iyakacin ƙoƙarinmu abin da za mu yi a ADC, kuma da ikon Allah mutane suna karɓan ADC fiye da yadda muke tsammani. ADC ta kai inda ta kai wanda muna ganin ai kamar ma mun gama aiki, amma ita a siyasance baka gama aiki sai an ce an baka return elected. Shine zaka ce eh, to yanzu aiki ya kusan zuwa ƙarshe. Nan ma bai zo ƙarshe ba, saboda akwai aiki da zaka yi na mulkan mutane. So ADC ta Gombe, duk wata state da ka sani a under ADC tana da irin nata launin, tana da kuma nata ƙananan problem ɗin. Amma alhamdulillah, na Gombe dama akwai matsala guda ɗaya da ya fi damun mu a cikin garin Gombe. Sannan kuma akwai wata group da ta fito da muke da shi, which we participate a wannan group ɗin sosai, ana kiranta Grassroots Ambassadors. Sun shiga ciki, sun tsaya, An yi duk abin da za a yi, an samu an kawo daidaici a wannan two faction da muke da shi a Gombe. Akwai faction na Awwal Barde, akwai faction na Ɗanladi, wanda shi ma ciyaman ne a da. Akwai Awwal Barde, shi ma ciyaman ne. To wannan faction ɗin, Allah ya taimake mu a Gombe mun samu mun ɗinke wannan faction ɗin. Shi Ɗanladi ya dawo ya tafo tafiyan shi Awwal Barde, yanzu an haɗe, babu wani bambanci a ADC. Mu ba mu san da ita ba. In dai akwai ta, ba mu san waye kuma sabon ciyaman ɗin ba. Ciyaman ɗaya da muka sani shine Awwal Barde. Shi Ɗanladi ya koma yana sakatare na party.
Na'am. Ba ku da wannan matsala.
Saboda haka Wannan matsala da muke da shi a Gombe, duk wani ɗan takara, dama mun yi ta faɗa, abinda mu muke so, duk wani ɗan takara ya zo a raya party ɗin, ya nuna iyakan ƙoƙarinsa ta siyasa a siyasance, shi ma ya fitar da kansa. Ita haka siyasa ta gada. Ba abu ne da za mu tsaya muna sai wannan ya riƙe wannan fatin, sai wannan ya riƙe wannan fatin ba. Duk ɗan takara da yake Gombe, babu wanda muke so a ɗauki party a dunkula masa a hannu, saboda ba haka abin take ba. Kai ma ka yi iyakacin siyasar ka a party, ka ceci kankan. Allah ya kai ne aka baka primary, ko kai wane ne aka ce kai ne aka baka primary a ADC, to Allah da muna tare da kai 100%.
Duba da cewa jam'iyya mai mulki ita ce take mulki a jihar ta Gombe, jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, da kuma irin ayyukan da ya yi da irin rahotannin da suke tawowa a zahiri na cewar waɗannan ayyuka, daga cikin ayyukan da aka yi akwai batun maganan ita wannan gandun masana'antu ta Muhammadu Buhari Industrial Park, akwai irin tituna da aka yi da kuma gyare-gyaren asibitoci da wasu gine-gine. Masu kallo, ba mai magana da yawun gwamna bane kamar da kuka sani, Abdul Fattah ne yake zaune a wannan kujerar, yana ba da misalai ne kar honorable ya ce to ga mai magana da yawun gwamna. To honorable, mu kalli waɗannan ayyuka ɗin. Shin jam'iyyar ka ta ADC wani irin shiryawa ta yi, wani irin ɗamara ta yi domin fa ƙwace mulki a hannun jam'iyyar APC a Gombe, wala Allah sai an shirya kamar yadda aka je gwamnan yana magana a kwanakin baya cewar Gombe sai ta kawo ƙuri'u fiye da kowa ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027?
To, Abdul, in za ka dubi wannan lamari, zan ɗan yi wani bayani kaɗan, amma dai duk mai sauraro zai iya fahimtan ina ne aka dosa.
To, ina aka dosa?
Wannan kuma bayanin da na yi, zan yi bayani ne a abin da ya faru 2023.
To, muna biye da kai.
A 2023 an yi zaɓe a Gombe. Gombe State tana da members guda shida, tana da senators guda uku, sai shi gwamna da muke da shi. Idan APC tana da wannan ƙarfi da ake tsammani, yaya aka yi PDP ta ɗauki members guda biyar ta bar mata guda ɗaya? Ya aka yi PDP ta ɗauki senators guda biyu ta bar mata guda ɗaya? Idan APC har tana da ƙarfin da za ta iya ba mawa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za ta ba shi ƙuri'a da ya fita ko ina. Wancan a wannan lokacin shi gwamnan ma yana mulki. Zai dawo kenan. Balantana yanzu da ya gama kundin wannan ɗansa. Sannan wa'adinsa. So a yanzu 2027 da muke ciki, babu tantama, ba ma jin shi a ko'ina, ba ma jin wani abu ko wani abu, babu yadda za a yi a ce maka Gombe har sun iya samun 30% ba.
To, haka ke da wannan?
Wannan haka nake gaya maka shi.
Na'am, me yasa ka faɗi haka to?
Abin da yasa na faɗi haka shine, ka duba a wannan lokacin, duk da a siyasance ba za mu ce komai ba. A wataran an san mu a arewa, mu dai masu biyayya ne. Duk ɗan arewa da ka sani an san mu da biyayya, especially biyayya da ya shafi malamai. Duk da har gobe muna jan hankalin malaman ma su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su sani in sun saka arewa cikin wani hali, Allah na kallon su don son zuciyarsu. A wannan lokacin 2023, kar ka manta, an ɓuya bayan wani abu ana kiran shi Muslim Muslim ticket, which a yanzu Allah da ya sauka, kuma ba ma kiran mutane su yi wannan rashin hankalin. Duk malami wata ran a wani guri in ka je kai wannan, in ba na ba sai an dake ka. Duk da ba ma fatan hakan ya faru, kuma ba ma kiran mutane su yi haka. Amma na dai a halin da ake ciki yanzu, duk wani malami da ya je zai ma mutane ifin Muslim Muslim ticket, in yayi wasa, ni nake gaya maka wannan abin saboda hali da ƙasa take ciki. To wannan hali da ƙasa take ciki ba mu taɓa ganin irin shi ba a history ɗin. Akwai Hali da Arewa ta shiga, ba mu taɓa samun irin wannan ba a history ɗin Najeriya tun 99 zuwa yanzu.
Na walwala aka samu ko jin daɗi ko?
Ba walwala ba. Ina so ka fahimci wani abu. Tun 2003 zuwa yanzu, Arewa ta samu threat guda biyu na yaƙi.
Kamar Wanne da wanne? Na Boko Haram da me?
Lokacin da aka taɓo Nijar, har ake neman za a ɓarke tsakanin Nijar da Najeriya, Arewa ta shiga cikin wani yanayi, yanayin da bata yi tsammani ba.
Ba kaɗan ba.
Kuma abin da muka gani, sai muka ga gwamnatin bata damu da economic activities ɗin Arewan ba a wannan lokacin. Damuwanta me za ta nuna ma wa duniya za ta iya yi, ba Arewa ba. Wannan abun ya saka mu 'yan Arewa ba mu taɓa tunkaran yaƙi a Najeriya, ba mu taɓa tunkaran yaƙi a Najeriya kamar a ce Arewa ta tunkari yaƙi zai iya zuwa ya samu Arewa ta wani guri kamar irin wannan ba. To Allah da ikonsa, mutane aka shiga ciki, wanda suka fahimta suka fahimta, da ƙyar aka samu aka sulhunta wannan ɓangaren. Na farko kenan. Kashi na biyu, muna zaune sai ga case na Donald Trump, Arewa kaza, Musulunci kaza, Musulunci, Musulmai na kashe kaza, kaza na kashe kaza, which daga karan kanmu mu Musulmai, kamar ni na fito a ɓangare ne wanda Kiristan ɗin ma sun fi Musulman yawa a Gombe South. Wannan al'amari ne da muka tsinci kanmu. A Gombe South Kiristan sun fi Musulmai yawa. Amma irin al'amari da muke yi da Kiristan da Musulmai a wannan ɓangaren, babu inda Kiristan zai fito ya dubi fuskan Musulmi ya ce ai Musulmai na kashe
wanda ba musulmi.
Yana kashe wanda ba musulmi, ko kuma Musulmi ya dubi fuskan Krista ya ce ai Krista suna kashe wanda ba musulmi ba. To a ina aka samu wannan? Mu muka fito a cikin the worst case scenario na Arewa, inda za a ce akwai Kristan akwai Musulmai, amma mu ba za mu iya faɗan wannan magana akan cewa eh ai ana kaza ana kaza ba. To a ina aka samu wannan? Mu a gurin mu sai muka ga wata shiri ce wanda zai iya ma wa Arewa illan da ba mu san da ita ba.
Maƙarƙashiya ce kawai.
To alhamdulillah, shi ma da addu'an malamai da addu'an mutane, shi ma ya zo mana da sauƙi. To Arewa bata taɓa shiga cikin fargaba na wai irin wa'annan abubuwan guda biyu ba. Dan da ba don haka ba, duk wanda yake Abuja yanzu da aka samu gidansa a cike da yan uwansa, Arewan ba za ta zauna ba.
Subhanallah.
To amma kaga abin da Allah ya yi, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma har muka kai yanzu, kuma muna fatan idan har aka ce maka mun kai lokacin zaɓen nan, za ka ga abin da zai faru. Saboda duk wani wanda ya san abin da yake, ya san kuma abubuwan da yake faruwa, shi ma ya sani, ba sai mun ihu ba. Kawai ka tsaya, jikinka ya gaya maka.
Lallai jiki magayi.
In ka ji, sai ka yi gyara.
To wannan haka yake. Ka dai gamsu cewar jam'iyyar ka ta ADC za ta yi tasiri a jihar Gombe a 2027 da kawo gagarumin sauyi da nasara.
Izinin Allah.
Na'am, to wannan haka yake. Ina ga kafin mu je mu ga bukatu da kuma misali abin da shafi wato idan muka kalli yanayin yadda kai kake kallon al'ummar mazaɓarka, da abun da al'ummar ta ya kamata ta samu, da abun da ta rasa, da abun da kuma idan har Allah ya baka dama ga irin rawar da zaka iya taka, kasancewarka ɗan siyasa kuma masanin tattalin arziki kuma ɗan kasuwa, watakila kana ganin cewar da an yi abu haka za an samarwa mazaɓar abu kaza, watakila da hakan zai fi dacewa da bukatunsu. Amma kafin mu je ga waɗannan tambayoyi, bari mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗaura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dalla dalla, kun ji yadda shi Dr. wato a Kabir Abubakar Kiga yake bayyana mana abubuwan kai tsaye a matsayinsa na architect. Kawai sai maganganun ma yake ta zana su, in ya zana su ya ta can, ya ta ce ya dawo da su, haka da ake ta zana su. Kuma na san kuna fahimta, tunda ni ma na ina fahimta nan. Za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai rana, sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da muke tattaunawa tare da Dr. Kabir Abubakar Kiga, wanda yake a ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki kuma ɗan takarar ɗan majalisar tarayya daga mazaɓar Kaltungo Shongom. Ku biyo ma cikin shirin duka ku gyara zama a shirin zai ci gaba. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa.
To alhamdulillahi, bari mu kalli kiraye-kirayen da al'umma suke maka. Ka amsa kiraye-kirayen su. Idan ka kalli mazaɓar a da da kuma yanzu, menene kake ganin cewa yau idan Allah baka wannan kujera za ka kama al'ummar mazaɓar Kaltungo Shongom? Me kuma al'ummar Kaltungo Shongom suka rasa a yanzu a daidai wannan lokaci?
Kowa ya riga ya san menene aikin ɗan majalisa na tarayya. Aikin ɗan majalisa na tarayya, despite the fact apart from representing ɗin wannan constituency ɗin a nan Abuja, wanda muna magana ne da yawun mutanenmu, mu kare muradunsu, mu kare bukatunsu da duk wani abin da ya shafi mutanen wannan duk abin da muka ga za a yi da ya shafe su, mu kare wannan.
muradunsu,
Number one, yana daga cikin abin da mun tabbatar da cewa idan har muka samu wannan dama, za mu ba da better, za mu ba da representation mai kyau. Za mu ba da representation wanda ya fi dacewa da mutanen namu. Za mu ba da representation wanda su ma za su san ba a basu a baya ba. Na farko kenan. Na biyu, shi kaman irin su constituency project da ake da sauransu, wannan dama ya zama dole muna yin wannan matun kafin ma mu zo nan. Abubuwa ne wanda ba ka rasa, dole ne sai kana yi wa al'ummanka abubuwa na yau da gobe, na yau da wani abu. But amma idan Allah ya baka wannan kujera, ita wannan kujera ba mu ɗauke ta kujera da wanda dole sai abin da ya fito daga ko constituency ko wani abu, saboda yanzu siyasar ta canza. Kai dan majalisa baka da wannan na zuwa ka ce zaka tona ma mutane borehole ba, saboda ba aikin ka ba, huruminka ba ne.
huruminka
Baka da wannan da zaka ce zaka je kai, da zaka je ka ce zaka ma mutane hanya, duk ba naka bane, ko ka ce zaka yi asibiti ko ka ce zaka yi makarantu.
Asibiti ko
Amma na siyasar ta canza yanzu, ya zama dole ne, saboda mun ga abin da ake baya isan mutane, baya isa har can wannan mazaɓan namu. Saboda duk inda aka ce maka mutum ya fito daga ƙauye, kamar yadda mu muka fito Kaltungo Shongom yake local government ne, a wannan local government din namu sai ka ga abubuwan gwamnati baya isan mu yadda ya kamata. To sai yasa duk wani dan majalisa zaka ga wata ran yana wuce gona da iri, kamar yadda mu ma muka ɗaura ɗamara muke ganin kuma hakan zamu. Yana wuce gona da iri inda ya kai ya je ya yi lobbying saboda a kawo wannan development ɗin ma wa mutanensa. Ya duba ya ga menene yake damunsu a wannan lokacin, ya tabbatar ya jawo wannan ayyukan ya kawo musu. Be it daga World Bank ne, be it daga ministry inda ya san yake da hannu da zai iya saka wannan a kai, be it daga ko ina ne inda ka san kana da dama da za ka iya ka je ka miƙa kukanka, ka miƙa wannan ɗinka da wannan da kake da shi, ka sa a kai maka wannan development ɗin garinka. To mun ɗaura wannan ɗamaran, muna ganin in muka samu wannan dama ɗin, duk abin da ya kamata za mu iya mu kai ma wa mutanen mu ci gaba fiye da yadda suke tsammani. Saboda mu inda muka saka direction kenan. Wanda wannan kuma in ka duba shi representation irin haka, mun tsaya mun duba, in ka duba duka local government ɗinmu, ba wai na Gombe kawai ba, in ka duba duka Najeriya, abubuwan ba a cewa komai sai dai godiya.
To wannan al'ummar Kaltungo, bincike ya tabbatar da cewar yawancinsu manoma ne kuma 'yan kasuwa ne, akwai masu kiwo. Wani irin gudumawa kake ganin cewar idan Allah ya baka dama za ka taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin wannan ƙaramar hukumar, musamman ita Kaltungo Shongom ɗin da ake ta magana yanzu?
Na Kaltungo Shongom, in aka ce maka masu noma da kiwo, na farko ɓangaren da na fito ana kiran shi Awak. A wanda Awak ɗin ni ɗan Dogon Ruwa ne. Dogon Ruwa kuma babu abin da aka san mu da shi in ban da noma da kiwo, sai kasuwanci shine sana'ar mu, babu abin da ya fi haka. So yana daga cikin program don Allah ya ba mu dama za mu so mu yi. Za mu dubi mutane da suke noma, ba wai kawai Kaltungon ba. Don in ka duba, in ka gangara har ta gurin Fero Shange, a nan cikin Kaltungo ɗin, in ka duba gurin Fero Shange, manoma ne, 'yan kasuwa ne. To amma me ya za mu yi mu bunƙasar da wayannan abun da su suka fi iyawa, wuce noma da kiwo ɗin? Ya za mu bunƙasa shi? Yau wannan shekara da ta wuce 2025, nake ga duk wani manomi ya san me ya ji, ba sai na koma baya na yi wannan ɗinsa ba. Duk wani manomi da ka sani ya san me ya ji. Me ya kawo haka? Abinci ya sauka, wuce alhamdulillah, ba mu ki ba. Abinci yadda ya sauka muna godiya da wannan, don yanzu da ba don abincin ya sauka ba, da halin da talaka zai shiga sai Allah ya sani. To abinci ya sauka, amma ta ina ya affecting manomi? Abinci ya sauka, taki bata sauko ba. Mutum zai je ya yi noma, sai ka ga ɗan abin da zai fita da shi in har ya je ya sayar, in ma ka yi sa'a ka samu wani abu, sai ga ba wani abin kirki ba.
Subhanallah.
Wayan sun su faɗi ake. So ta ina yanzu za mu taimaka manoman nan a samu yadda za a yi a taimake su, wanda koman yaya in suka yi noman za su yi noma cikin murna, cikin daɗi da walwala. Wannan bai wuce ta inda dole ne za mu tabbatar mun mai da attention kan harka na takin nan. Ya za a yi a samu takin nan? Abu ne wanda za mu yi shi daga federation, in abu ne da za mu yi na taimako, a taimakawa manoma, in duk wani ta inda ka sani za a iya a yi, za a yi a taimaka, saboda wannan takin yana daga cikin abu guda ɗaya da ya karya manoma a 2025. 2025 manoma sun yi noma, abin da ka samu taki kuɗinsa bai sauko ba, amma kuma kuɗin abinci ya sauko. Masara har an sai shi 18,000, an sai buhun masara a 2025. 18,000 an sai buhun masara, 20,000 zuwa 25 haka buhun masara ya koma. So wannan abun ya karya manoma sosai, amma abin da ya fi jawo musu wannan karyewan ba wai saukan abincin ne kawai ba, taki ne da ta ƙi sauka. So idan muna so mu daidaita wannan al'amarin, sai dole kuɗin taki ya sauko, sannan manomi ya san me yake fama da shi. Sannan ba wai ita takin ce kawai ba, ana fama da matsala na ruwa. Sau da yawa za ka samu akwai problem da ake da shi na cewa damunan wataran sai ruwan ta zo da yawa, wataran ruwan ma ta ƙi zuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yana affecting mutanenmu da suke noma a wannan ɓangaren sosai fiye da yadda kake tsammani. To, idan har kuna da mutane duk wannan ɓangare da nake representing suna da dama da za a iya creating musu ko da mini mini dam ne for farming purposes na wannan ɗin noma. Amma kaga babu wanda ya taɓa duba mu ya ce a'a, wannan mutane ai creating musu wannan saboda noma ta yi daɗi, ko da lokacin rani za ka iya kai noma. Wannan yana daga cikin kundin abin da muka sa gaba. Ran da Allah ya ba mu wannan daman, za mu ga ta ina za mu kawo musu wannan ci gaba ɗin. Yau akwai wani abu, zan ba da misali da Benue. Yau duk lemu da kaga ake sha a cikin Abuja nan, in ka bincika, daga Benue ya fito. Daga Benue ya fito. Na a matsayina wanda ya fito a gari da mutane suke da noma shine babban jarinsu, shine babban arzikinsu, kuma shine abin da suka fi sa gaba. Sai muka ce to, bari mu gwada lura da wannan abin mana da abin da ya faru a Benue shekaru baya da suka wuce. Ai lemu a Benue system ne, wani abu ne da wani ya kirkiro har ya sa lemu a Benue ya zama shine kusan babban abin kasuwancinsu a yau halin da muke ciki. Roƙon mutane aka zo an kawo seedling na shi 'ya'yan lemu da aka yi wannan. Ake roƙon mutane ko da biyar biyar ne kowa ya shuka a gonansa. Haka mutanen nan suka bi wannan abun, haka aka yi ta shuka, aka yi ta shuka, aka yi ta shuka. Yau maganan da nake gaya maka, wani akan lemu ya gina gida, wani akan lemu 'ya'yansa duka haka ya kai su makaranta, wani akan lemu haka ya gina gida, akan lemu duk wani abin da kake ganin abu zai iya maka na rayuwa. Da yawan mutane a Benue lemu ya yi musu shi. So me zai hana mu ma mu gwada irin wayannan makamannin wannan abubuwa? Ba sai dole akan lemu ba, akwai abubuwa da ƙasar mu zai fi ɗauka. So yana daga cikin abu, saboda a matsayin ku na shugaba, in ba ku ba da direction ɗin ba, mutane ba za su fahimta ba. Sai kun ba ma mutane wannan direction ɗin. To yana daga cikin abin da zai sa mutane su fahimta, sai su ɗauka. In Allah ya yi, ba abu ne wanda zaka gan shi yanzu ba, wataƙil nan da shekara 10 ne, wataƙil nan da shekara 15 ne, wataƙil nan da shekara 20 ne, wannan abin zai musu amfani. To wannan dai yana daga cikin abubuwa da muka sa a gaba. Muna ganin kuma in Allah ya bamu wannan dama, muna ga za mu taimaki al'ummarmu, banda gurin nema musu aiki, banda gurin abubuwa da yawa, ba ma mutane jari da sauransu. Duk Duk muna da wannan ɗin.
mata da matasa ina?
Allah ya ba mu dama, wannan Allah da za mu cika ma al'ummarmu wannan ƙudurin.
Na'am, to wannan haka yake ƙwarai da gaske. Baya ga siyasar mazaɓarka, bari mu kawo mu kalli siyasar wato a ƙasa gabaki ɗaya. Shin ya kalli yadda jam'iyyar APC take ci gaba da mamayan jam'iyyun adawa, da yadda suke, misali wasu gwamnoni suke barin jam'iyyunsu suke komawa jam'iyyar ta APC? Shin ba ganin APC ta shirya tsaf domin ganin cewa ta lashe zaɓukan 2027 da gagarumin rinjaye?
Shi ma history za mu koma mu duba.
To.
2015 PDP, PDP tana da state guda 28, bai saka ta ta ci zaɓe ba.
Jonathan.
Yau APC tana da 30 ne ko 31?
31.
Abinda nake gaya maka, siyasan 2015 da siyasan 2027 suna da kamanni.
Kana nufin tarihi zai iya maimaita kansa?
Zai maimaita.
Me yasa?
Saboda idan ka dubi 2015, menene yasa aka mutane suka juya ma wa gwamnati mai mulki, party mai mulki, suka juya mata baya, suka yi wani wannan kunci aka shiga, kunci na insecurity, shi yasa mutane suka juya ma wa gwamnati mai mulki, suka koma ma wa APC a wannan lokacin. Daga PDP aka koma ma wa APC, kunci ne. Ai shi His Excellency marigayi
Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari tun 2003 yake neman siyasa.
Ƙwarai da gaske.
Amma bai ci ba sai 2015.
Allah ya bashi.
2015 ɗin nan da ake ta ihu, a'a, wayansu suna ta ganin kaman a'a, menene, in ba su Tinubu sun yi kaza ba, sun yi kaza. Mutane ne suke ɗaukan misconception. Misconception ne. Yau inda za ka koma baya ka je ka duba ƙuri'an da aka samu a ƙasashen Yarbawan, in kai eliminating ɗin shi a vote ɗin Buhari compared to regular abin da yake samu da, shin kan zai iya cin presidency ɗin? Which zai nuna maka zai iya ci.
Saboda tun da yake neman ƙuri'a akwai wannan percentage yana samun shi a ƙasan Yarbawa. In za ka mayar masa same percentage zai ci. So 'yan arewan nan su suka ƙara tsayawa, su suka yi abin da suka yi har aka yi har ya tsaya. Kuma babu abin da ya sa aka yi haka, kunci ne da aka shiga cikin wannan lokacin, kunci na insecurity shi ya kai mutane har suka shiga aka yi wannan abin da aka yi, har kaga aka samu block vote da aka samu, especially vote da ya fito daga arewa, har aka samu wannan vote ɗin. Now, abin da zaka duba shine gashi mun tunkaro 2027. 2027 da muka tunkaro, shin kan insecurity ɗin nan da muke maganansa yanzu akwai shi ne ko babu shi? Akwai shi. Ya ma ɗauki different dimension a yanzu. Wannan insecurity ɗin yana nan. Na farko kenan. Na biyu, 2020, 2015 babu yunwa a ƙasar nan. Kowa ya san da wannan yunwa da muke kira yunwa, ba mu da ita. Babu wannan yunwan a ƙasar nan. Akwai walwala. Yau akwai yunwa ko babu shi? Ana cikin yunwa.
Lalle dai kan.
Ya walwalar take? Sai a hankali. Duk wani ɗan kasuwa ya san me nake faɗa. Ana cikin wannan kuncin. To wannan kunci da kake ji shine zai saka mutane su fita cikin hayyacinsu su yi wa wannan fati abin da ba ta tsammani, saboda bata nuna za ta taimaki talaka ba. Tun zuwan wannan gwamnati babu inda wannan gwamnatin ya taimaki talaka. Babu policy guda ɗaya da aka yi creating wanda har ya taimaki talaka. Tun daga removal na subsidy, muna zaune an cire subsidy kusan kashi huɗu ko fiye da haka, amma mutane ba su ma san an cire su ba. An cire mana subsidy na mai. A rayuwar talakan Najeriya babu abin da yake shafin duk wani talaka da yake zama a ƙasar Najeriya da ya fi wannan subsidy ɗin mai ɗin. An cire shi, talaka yanzu ba shi da wannan gatan. But ba abin damuwa ba ne, tunda mutane ko da su wayen gidan namu su ma watakila sun zo da za su iya cire, amma abin da mutane ba su gane ba, yadda aka yi wannan cirewan za a yi ba. Da tsari zai biyo baya. Babu consultation, babu preparation, babu komai, haka aka cire subsidy nan, kuma haka mutane suka shiga cikin wani hali. Mu ma da watakila da muna kai za mu cire din, amma ba irin wannan tsarin gwamnatin Atiku za ta yi ba. Ni nake gaya maka wannan, ba irin wannan tsarin za ta yi ba.
Akwai ko kuna da wani tsari daban?
A'a, tsarin mu ai ba irin haka ba ne ba. Ai mu muna da tausayin talaka ai. Ai mu muna da tausayin talaka. Namu tsarin ba irin wannan ba ne. To wannan an zo an cire subsidy na mai. Talaka ya shiga cikin wani hali. Before 2023 yara kuɗin makaranta da suke biya a makaranta, yallaɓai, baya wuce 25,000 zuwa 50,000.
Kwarai da gaske.
Government school ɗin fa kenan. Yau halin da muke ciki, ɗan talaka sai ya biya 100,000 zuwa 200,000 a makarantar gwamnati. Ashe kaga ita ma subsidy aka cire mana.
Amma sun kawo tsarin kuɗi na tallafi na batun
Wannan ka aje wannan maganan, Abdul. Ka aje wannan maganan. An kawo tsarin nan, yanzu kai ka kira min mutane 20 da ka san sun yi accessing wannan ne.
To kana nufin tsari ne kawai akwai amma babu
Tsari ne kawai. Ai gwamnatin wannan mulki da muke kai, ai ta yi ta mana tafka da warwara. Ai za su yi abu sai ka ga kaman an sai ka rasa ina abun yake. Suwa suke benefiting ba mu sani ba. Ba mu sani ba ko kasan Yarbawa ne suke benefiting, mu dai ba mu sani ba. Amma na ni dai a inda nake, yadda na fito daga constituency, ina dealing da mutane daga grassroots. Ni yau maganan da nake gaya maka, ban ga ɗan talaka, sai dai mu mu ba da scholarship ma
Subhana.
Ma yara saboda su samu su je makaranta.
Ayya.
Amma na gwamnati, mu ba mu ga inda gwamnati wannan policy da aka ce an kawo wannan, mu dai ba mu gan shi ba. Kuma yau mutane da suka fito daga wannan lungun, ni dai ban gani ba. In akwai wata za su yi proving ɗina wrong. Amma na mu dai ba mu gani ba, kuma ban ji labari ba. Yau maganan da nake gaya maka, ina zaune daga nan cikin Abuja har constituency na inda na san na fi wayo. Ni ba zan iya gaya maka mutane biyu da na san sun yi accessing wannan loan ɗin ba.
Kuma aka ce sun samu.
Kuma aka ce maka sun samu. To wani irin loan ne? Ka san mutane miliyan nawa suke neman suke makarantar nan? To idan ma an ce maka eh ana yi, out of mutane, misali a ce maka mutane miliyan 30 ne suke makarantar nan.
Miliyan 30 ɗin nan aka ce maka only 5% ne suka samu access da wannan. Yanzu zaka kira shi a successful policy? Ai ba za ka kira shi successful policy ba. So mu aje ma wannan batun wannan din wannan da suka yi. Education ya zama yanzu very very difficult dan talaka ya samu access to higher education. Wannan ya zama mana babban problem. Ana nan ba a tsaya a nan ba, ka zo ka duba abin da yake faruwa a asibitocin mu. Shi ma ai subsidy din asibitin ne aka cire. Da za ka je asibiti, watakil dan problem ɗinka ɗan 2,000, 3,000 zuwa 5,000, sai ka ga bai wuce wannan abin za ka kashe ba. Yanzu ka gwada zuwa asibiti ka gani, ka ji me za a kira maka. Haifuwa da da muka sani, haifuwa ɗan dubunka 12 zuwa 15 ka haihu. In ka tafi da matanka, haka za a sallame ku, ka ɗauko jaririnka ku dawo gida. Yau ka gaya min haka yake? Ba haka ba ne. To mu aje wannan shi ma a gefe. Wannan duk ina gaya maka abubuwa ne da ya shafi talaka, talakan talaka da ka sani, wanda shi in aka ji an ce maka talaka, shine ake kira talaka, mai ƙaramin ƙarfi kenan. To duk policy da za a yi, in dai ba za ka yi policy da zai taimaki wannan mutumin mai ƙaramin ƙarfi ba, to me amfanin policy ɗin? Ta ina ya taimake mu? Ta ina yau za ka ce mini duk wannan abubuwa da aka yi aka cire? Saboda in ka cire subsidy, kana expecting zai dawo maka da wani makudan kuɗi a cikin asusun gwamnati. To wannan makudan kuɗi da zai dawo, dama abin da muka sani za a juya shi a aiki. To ba za mu ce ba aiki ba tun da ana coastal highway.
Na menene ra'ayinka dangane da basukan da gwamnati take cewa?
Ka zo kan layin abu. A hali da muke ciki, a hali da Najeriya take ciki, an yi ta mana ihu tun wani zamani cewa za a cire subsidy. In an cire subsidy ɗin, Najeriya ba ma sai ta ci bashi ba. Mun yi ta jin wannan ihu a bakin 'yan siyasa, especially 'yan siyasan APC. Mun yi ta jin wannan ihu, za a cire subsidy, za a cire subsidy, in an cire saboda kuɗi ne zai da asusun gwamnatin Najeriya. An cire subsidy ɗin nan, kuɗin nan ya dawo, kuma ba mu taɓa karɓan bashi kamar yadda muka karɓa a wannan lokacin ba. Ni kan me, shin kan me ya jawo haka ne? Rashin iyawa ne, ba su iya ba?
Ganin cewa sun ce suna ga sunan ayyuka suna ta, ga titin Abuja Kaduna, ga can Kwasaro da kai magana Kalaba, wannan ga ayyuka dai da dai makamantansu. Kuma sun ce za su fidda 'yan Najeriya kusan miliyan 15 daga ɗan ƙangin talauci, su rage musu raɗaɗi.
Abdul, bari ka ji wani magana. Gwamnatin APC na wannan zamani, mun daɗe muna gani yaudara kawai ake mana. Za a gaya mana abu baya tabbata.
Kana nufin faɗa ne babu aiwatarwa?
Babu aiwatarwa. Inda ake aiwatarwa, inda suke da interest a kai ne. Ni duk abin da za ka gaya min, ni ɗan North East ne. Yanzu ka kira Abuja Kaduna, ka kira Coastal Highway, me yasa baka kira min wani abu da ya faru a North East ba?
Watakila babu ne.
Babu.
Kira ba.
Babu ai. To mu ba 'yan Najeriya ba ne?
'Yan Najeriya ne.
Sannan kuma duk wannan kuɗi an bar mu mun sha wahalan kan shi mai da aka cire. Duk wani policy da aka cire, babu policy ɗin da baya affecting ɗin mu fiye da yadda kake tsammani. Amma na kuma mu ne yau maganan da nake gaya maka, ni dai ban sani ba, in akwai sai ka gaya min.
Kana ganin babu kwata-kwata.
To menene? Abu ɗaya ne in akwai shi, saboda ba za mu ce wai mu tsaya muna zagin wani wannan da suka yi ba. Yes, North East Development Commission suna nan suna ɗan gyara wayansu hanyoyi inda 'yan kwalbe suka fashe. Ana nan ana wayannan ayyukan.
Wannan ma ya cewa dama tun da can su suna nan.
Ka gani?
Ita wannan hukumar.
Eh. To wannan ne kawai zan ce maka yau ni dai zan iya bugun ƙirji na in ce dan wannan gyaran kwalbet da suke yi a North East. Da ɗan face-facen hanya da ake. Yau in zan iya gaya maka wani abu ya wuce wannan ba.
Bayan shi baka da wani abun da ka gani za ka yi?
To menene muka gani? Ai mun san me yake damun ai mu ai. Wannan train da ake magana, a ɗauka mana train ɗin nan daga Abuja mana ta wuce cikin Jos, ta wuce cikin Bauchi, ta wuce har Adamawa, ta tafi Maiduguri mana. An yi mana ne? But abin da zai baka mamaki, ni ɗan Gombe ne. Minista na transport ɗan ina ne?
Dan daga can ya fito.
To fatin ce wata kalar fati, ba mu san me take yi ba.
Na'am.
To Honorable, idan ka kalli duka waɗannan batutuwa da ake ta hankoron su, cewar APC ta yi, ya ce jam'iyyun adawa su ce su bata yi ba da dai makamantansu. Idan ka kalli tsarin siyasar an, menene ra'ayinka kan cewar tun da aka dawo mulki a Najeriya farar hula, ba a taɓa yin wani gwamnati da ta tula wa gwamnoni kuɗaɗe irin wannan gwamnati ba? Watakila baya rasa nasaba da fitar da tallafin man fetur da ake cin gajiyarsa da kuma moro-moron abubuwan da suke ta faruwa ya zuwa yanzu. Shin ba ka ganin cewar gaza ba ta shugaban ƙasa ba ne, ta gwamnoni ne?
A gazawa ba wai ta gwamnonin ne kawai ba, don dukansu sun gaza.
To, kowanne a sa shi a faifai mu ga ina ne gaza wasu suke.
Dukansu sun gaza.
Ta ina suka gaza?
Yadda ka ji na gaya maka, ita wannan gwamnati, especially daga sama, duk abubuwa da take tana da direction, interest ɗinta kawai take playing ɗinsa. Mu mun san a yadda muke hasashe, muna ganin abin da ya sa har ka ga za ka ji an ce maka yanzu ga development a wannan bangaren, ga development a wannan bangaren, mu bangaren mu an mana shiru, ko don ba mu zaɓe shi bane, ba mu sani ba. Yes, zai iya zama haka, ba mu sani ba, saboda mun san ba mu yi shi ba.
Kuma ya san haka.
Zai a rubuce take ai, zai gani, ya san haka din saboda a rubuce take. Wa ya sani ko don wannan ne ya jawo mana haka, ba mu sani ba. Amma na yau dai abin da yake faruwa, mu dai yan North East babu abin da za mu ce sai godiyan Allah. Amma mu dai mun san gwamnatin nan ba ta yi da mu.
Na'am. To gwamnoni fa?
Gwamnoni, kamar yadda ka ji an ce maka ake ba da wa'annan abubuwa. Yes, shi ma abu ne da yake ba abu yake ba. Gwamnoni da yawa sun samu kuɗi, an samu kuɗi.
Am ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To za mu zo kan gurin ai.
To.
Gwamnoni sun samu kuɗi. Saboda inda na fi wayo North East, zan baka example a North East ɗin.
Tunda nan ka sani.
Akwai gazawan gwamnoni. Yadda ka ji na ce maka gazawan ita sama.
Gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya, inda ta gaza, mu bata saka any interest na federation da za ta saka mana wani development a cikin North East da zai affecting wannan state guda shidan ba. Ba mu gan shi ba. In ma akwai abin da aka faro da a karasa, ba mu ga ana yi ba. Saboda haka ba mu san da wannan ba. In ka dawo cikin state, ashe kaga gazawan ita gwamnatin tarayya kenan. In ka dawo ita state, gwamnoninmu sun samu kuɗi da ba su taɓa gani ba. Na yadda da wannan, saboda yanzu da na duba wani distribution ma da aka yi, Gombe State sai na ga tana expecting kusan biliyan 600 da wani abu a wannan budget na wannan da aka yi. A yadda na ga wani wannan yana yawo. Gombe State, gwamnanmu ba za mu ce baya aiki ba, but amma akwai inda ba a mai da hankali.
Akwai inda aka fi karkata.
Akwai abubuwa da ya kamata a yi wuce hankalinsu bai koma gurin ba. Kamar yadda na gaya maka, mispriority na gwamnoni, wannan kuma ya shafi duka gwamnoninmu na Najeriya. Ka san mu yanzu arewa an koma competition ake na gina gada a arewa. No, competition ake na gina gada.
Lalle dai kam.
Yanzu gina gada ta zama ita ce sabon salo a arewa.
Gasa tsakanin gwamnoni.
Gasa ne tsakanin gwamnoni. I wish da gwamnoninmu za su ma yi gasa na gurin urbanization, development na urbanization, which wannan urbanization din shi yake developing kasashe, daga manyan kasashe har ƙananan kasashe. A Afirka akwai inda urbanization ya yi aiki wanda ya yi reforming garin fiye da yadda ake tsammani. Misali Ethiopia. Akwai wani slum da yake cikin Ethiopia. Yau in ka je gurin ba za ka yarda da abin da kake gani ba. Urbanization. An yi developing wannan gurin daga slum ɗin nan ya koma maka wani guri za ka yi tsammanin a Europe kake. Free of charge aka yi wa mutane. Aka kuma ba su. Amma mu Najeriya sai ka rasa wataran tunanin namu gazawa yake ne, ko bamu da shi ne, ko bamu san yadda za mu yi ba. Yanzu in ka duba Adamawa State, gwamnan Adamawa State ya yi gadoji nake ga sun kusan bakwai in ba su A cikin Adamawa.
A cikin Adamawa?
Maganan da nake gaya maka, gaba ɗaya cikin Adamawa babu inda ake bukatan gada.
Duk ɗan Adamawa kuma ya san me nake nufi, saboda me?
Duk tsarin Adamawa.
Duk tsarin Adamawa babu inda ake bukatan gada a yanzu halin da ake ciki. Watakila nan gaba za a bukata, amma ba yanzu ba. Me yake kawo a yi gada ne kam? Cunkoso.
To.
Idan an samu cunkoso ko kuma akwai wani matsala na ruwa ko na wani abu da ya shafi wanda dole ne sai an rage wannan ɗin, ko kuma za a iya ɗaukan wannan advantage ɗin a yi wannan gada.
Na ambaliya kenan.
Dalilin da yasa ake yi kenan. Adamawa babu inda zaka iya ka samu hold up da ya wuce minti 10. So me ya kawo case na gada? Gadojin nan aka gaya maka billions of naira da yake kan wayannan gadojin, sai ka yi mamaki.
Subhanallah.
Ni na gaya maka, ya man architect and estate developer. Kowane kuɗin gada ɗaya sai ya gina maka urban settings na gidaje wanda zai tashi misali hawa 10 zuwa 15, sai ya gina maka guda biyu ko uku.
Kowace gada guda ɗaya.
Kowane kuɗin gada ɗaya.
Kowane gida ɗaya yana cin kaman gidaje nawa?
Kowane gida ɗaya, dangane da irin setting da kai. Ai muna ganin su, akwai su a America, za ka ji an ce maka O block, za ka ji an ce maka C block. Initiative ne na government a wannan lokacin aka yi saboda a taimaki talakawa in su tsaya a cikin wannan slum din, sai ka ga an yi creating wannan development din. Sai a ɗebi talakawa, kuma at the same time land reclamation ne. Saboda by the time gwamnati ta ɗebi talakawa, yuyun talakawa, sai ta ɗura su a cikin wannan ginin da yake haka, so sauran fili da yake belongs to gwamnati. Ashe kaga wannan ma is more economic viable than gina gada, saboda gina gada ba zai kawo maka naira ko ɗaya a cikin state ɗin ba, ba zai cire diseases da yake kan yara ba, mutane da suke zaune cikin wannan slum ɗin, cikin ghetto, cikin wani abu. Yanzu ka je ka Adamawa, za ka ga gadodi masu kyau, akwai gadodi kan Adamawa Amma kuma kana ɗaga kanka ka duba neighborhood, za ka ga slum ne gaba ɗaya gefen wannan.
Na ban sha'awa.
Gwamnoninmu na arewa yana da kyau su mai da hankali gurin urbanization, saboda urbanization shine zai rage risks na health issues da ake samu, saboda za ka ba mutane proper planning, proper orientation, inda wannan diseases din zai ragu. And at the same time ka ba su rayuwa mai inganci. Wannan ingancin rayuwan zaka samu mutum ma har natsuwa zaka ga daga appearance ɗinsa zaka ga ya canza.
Ƙwarai da gaske.
Amma mutanenmu yanzu urbanization ba damuwansu ba ne. Kuma in ma wani abu ne kake ga kake samu gurin yin gadan, shi ma at the same time ai tun da gini ne wannan, shi ma kwangila zaka bayar. Duk yadda kake tsammanin haka yake a can, haka yake a nan.
Na'am, tunda da gini ne.
Amma wannan policy din, wannan policy din shine mutanen gwamnoninmu na Najeriya shine suka rasa. Wannan policy din shi suka rasa.
Ka fara da batun maganar jihar Gombe, ita ma na ga jihar Gombe kamar tana da sata ana na za a yi gadojin irin wannan. Su kuma suna da bukatan haka?
Eh, to, shi yasa Na ce maka ai dama abin da ake yi gasa ce ake. Shi ma ya ga kar a bar shi a baya.
To amma akwai
Bauchi sun yi guda biyu ne, ba a bukata.
A Gombe da Bauchi?
Duk wanda ya ce maka Gombe da Bauchi ana bukata, gabaki ɗaya North East ban ga inda ake bukatan gada ba. Ni nake gaya maka wannan magana.
Gada dai a batta a Kano, ta cancanci a Kano.
Gada da aka yi a Kano, duk wanda ya ce wannan gadan ba ta yi ba to ya yi ƙarya. Duk gadodi da aka yi a Kano, babu gada ko ɗaya da aka yi a Kano da bai ba a buƙaci a yi wannan gadan ba. Babu gada ko ɗaya.
Wanda aka yi su arewa maso gabas kana kalubalanta su cewar an yi su ba.
Duk wanda aka yi na Bauchi ba a buƙatan wannan gada. Akwai ai expansion da muke kira ai. Ka yi expanding hanyar mana. Ka mai da shi normal wannan da pedestrian da side hanya da yake wannan. In ka cire shi tukunna kaga wannan bai ba, kuma ana kawo cankoso a gurin, ana wannan amfanin roundabout kenan wani lokaci. Wannan roundabout din sau nawa aka ce maka mutum ya zo ya samu hold up a gurin har ya wuce minti 5 a Bauchi? Babu shi. A Gombe State inda ake gadan nan, waye ce maka ana samu wai ka je ka wannan gurin ka ji an ce maka wai mutum har ya samu hold up na wani ƙaramin wannan traffic light ma ya yi solving problem na gurin, ba ma roundabout ba. To mun ji za ma a yi gadan, watakila underpass ne da wannan, tun da gangara ce, ka san Gombe namu gangare ce. Watakila ana gudun wannan, mu je ma mun bashi wannan ɗin. Guda ɗaya yanzu da yake yi shi har yanzu ba za mu ga wannan ɗinsa a kai ba, duk da ba ma bukata. Ba ma bukatan wannan gadan a Gombe. A Adamawa duka guda bakwai da aka yi babu ko ɗaya da ake bukata. Babu shi. Amma sai ka duba akwai ruwa a Adamawa?
Ya asibitocin suke? Babu ruwa, babu harkan asibiti, ga yanayin yadda yake, harkan makaranta ga yanayin yadda yake. Amma kuma an je ana kashe wannan makudan kuɗi a cikin wurin ginin gada. Yanzu kana ga ba a samu mispriority ba?
Na'am, to wannan haka yake. A honorable, ina ga za mu dan je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai dara. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikata nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Kabir Abubakar Kira. Za mu je mu hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dara, sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawar ke kasancewa tare da Dr. Kabir Abubakar Kira, wadda muka tattauna batutuwa da yawa, wadda kuma ya jefa ƙalubale ga gwamnonin arewa maso gabashin Najeriya ga baki ɗaya, ba wanda aka cire hula. Ya ce dukkanin gadojin nan da kuka yi, gadojin nan ba shine abin da al'umma suke buƙata ba. Ina matsalar ruwan sha, ina batun maganin kiwon lafiya, ina bukatan, ina maganin ilimi da dai batun batutuwa. Wannan kuma dama ce gare ku, ba batun magana Abdul Fattah ba ne. Wannan barkamu da dawowa. To alhamdulillah, daga cikin lokutan da yake rage mana, duk da ba ga cewa lokaci na ta dago mana hannu, mun tattauna batutuwa da dama wadda ka yi magana, ka kalubalanci mutanen nan da ka ce akwai batutuwan da ake ganin ya kamata a ce sun mai da hankalinsu fiye da yadda suka mai da hankali a wajen gasar gina gadoji da suke taimaka makamantansu da dai al'amura. Bari mu kalli shi Alhaji Atiku Abubakar. Ana ta maganan, ana ta yayye kuce da cewar ya kamata a ce a matsayinsa na dattijo ya zama uba, ya koma gefe, ya ba ma wani, ya goya wani baya, tunda abun nan an yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba, yana da buƙatan ya ba ma wani dama shi ma dai a kasa da shi, wala Allah ya zama dattijo a gefe. Menene ra'ayinka akan haka?
Ina ga duk wanda yake da wannan ra'ayi ko yana da ƙarancin sanin siyasar Najeriya Ko yana da ƙarancin siyasa a dunkule.
To, me yasa ka faɗi haka?
Ai mun gani ai. Tunda ake ka kira mini, duk da yanzu in na yi magana mutane za su ce min ga Zulum ga Shatima.
Na'am. Me suka
A Najeriya duk inda aka ce maka an samu ubangida ko gwamna da ya sauka ya kawo wani saboda ya mara masa baya, ko kuma wani wanda yake ganin yana da kuɗi, mun gani a Kwara an yi haka. Mun gani duk gwamnoni da suka sauka, wanda suka sauka bayan saukansu suka nemi su ɗora wani saboda suna ganin yanzu su za su zama ubannin gida, ana kwance musu zani a kasuwa. Gashi yanzu mun gani a Kano. Yanzu latest wanda yake faruwa shine wanda yake Kano. A yau halin da muke ciki, mutane har gobe wayansu ba sa yadda, suna ga kamar wani haɗin baki ne. A siyasance ba irin wannan haɗin bakin. Babu yadda za a yi Kwankwaso ya bari a masa irin wannan haɗin bakin. Saboda cin zarafin siyasa ne a gurinsa.
Da gaske hakan ya faru.
Da gaske haka take. Ai gashi nan ba muna gani ya koma APC ba. Abban ya koma APC ne. Kuma komawansa APC saboda in ka san siyasan Kwankwaso, siyasan Kwankwaso shine Kwankwasiyan nan ita ce ƙarfin siyasan Kwankwaso. Kwankwasiyan nan kusan aƙida ce, ita ta fi ƙarfin siyasa. Za a iya kiranta aƙidar siyasa ce. Yau barin Abba ya koma APC fasa Kwankwasiyan ta yi. Idan har Kwankwaso yana da wani abin da yake gani duk a siyasance ba abin da ya fi masa wannan, shi wane irin daƙiƙin ɗan siyasa ne da saninsa zai yi saboda a fasa Kwankwasiya, saboda ita ce ƙarfinsa ta ko'ina duk inda ka fito. So me zai sa ya yi haka? Saboda haka ba batun wasa ba ne. Abu ne da ya faru tsakaninsu wanda aka samu wannan matsalan. Ɗan gidansa ya guje masa. So yanzu idan ka ce Atiku Abubakar ya koma baya, na maji abin da mutane suke faɗa. Atiku Abubakar ya koma baya ya zama dattijo. In ya koma baya, ka kira min mutum ɗaya ko biyu ko uku a Najeriya wanda zai yi facing Bola Ahmed Tinubu, ni zan gaya maka problem ɗinsa inda kafin 12n dare an kada shi.
To.
Waye kake tsammani?
Sunana baya ciki wani rubu. Na to da kana ganin Atiku ya sauka dai ba
Kafin 12n rana an kada shi. Kira min mutum ɗaya.
To akwai Peter Obi.
Za ka ce Peter Obi ne?
Akwai Peter Obi, ana ganin wata iya haɗa
Bari in kira maka su, wataƙila wanda kake tsammani, wataƙila wanda mutane za su yi tsammani. Watakila mutum zai tsammanin Peter Obi. Watakila mutum zai tsammanin El Rufai. Watakila mutum zai tsammanin Kwankwaso. Watakila mutum zai tsammanin Amaechi. To duk waɗannan mutanen da ka ga na kira maka, mu dawo mu duba shin ka me yasa za su iya failing. Peter Obi yanzu da muke maganansa, shin kan na farko ma tukunna yana da kuɗin neman shugaban ƙasar nan yadda yanzu muke tunkarin cewa zai tunkari Bola Ahmed Tinubu?
To.
Case na farko tukunna. Ba na yi undermining ɗin shi ba. Ina so ka fahimci me nake nufi.
Muna sane da kai.
Yana da wannan ƙarfin financial capability da zai iya tunkarin Bola Ahmed Tinubu? Financial capability a siyasance kashi biyu ne ko kashi uku. Banda kuɗi da kai kake da shi, kana da zuciyan zaka cire ka yi. Shin kan kana da mutane masu kuɗi wanda za su iya kashe maka wannan kuɗi ba tare da ko ka faɗi su ji babu komai ba? A cikin duka mutanen nan da na kira, Atiku ne kawai wanda duk state a Najeriya, ban kira maka state ko ɗaya ba, za ka samu mutum ɗaya zuwa 10 wanda za su iya kashe masa miliyan 100 and above, in ma ya faɗi ba su ji komai ba. Atiku Abubakar ne kawai. Kwankwaso akwai wanda zai kashe masa miliyan 100 a Gombe ne? Babu shi. In akwai shi kuma ya nuna kansa.
To lalle dai kam.
Amaechi akwai ne?
A'a, babu.
El Rufai akwai ne? Shi karan kanshi Peter Obi babu ko church ne da za ta iya kashe masa miliyan 100 a Gombe. Atiku da kake gani, duk state na Najeriya, ban cire maka state ko ɗaya ba, duk state na Najeriya za ka samu sama da mutane 10 wanda za su iya kashe ma Atiku sama da miliyan 100, kuma ba sa jin wani abu don ya faɗi ko ya ci. In ya ci ma murna za su yi saboda abin da suke so ya faru kenan. Na ɓangaren kashe kuɗi na siyasa kenan. To duk wannan mutanen suna da irin wannan mutanen? Ba su da shi.
Ƙwarai da gaske.
Maganan gaskiya kenan.
Shine Bambancin.
Na farko. Na biyu kuma mu dawo mu duba wani abu a siyasance, saboda siyasa muke magana.
In za mu duba siyasan Najeriya, kowa ya sani siyasan Najeriya ƙarfinta tana arewa. Duk da Kanawa wataran suna ba mu kunya. Saboda a halin da muke ciki, mu mun ɗauka yadda mu muke ji da Kano. Duk wani ɗan arewa yana bala'in ji da Kano. Ni ɗan Gombe ne, ina ji da Kano.
Ƙwarai da gaske.
Ina son Kano kuma ina ji da Kano. Case ɗinsu na masarauta sai kaga yana damun mu muna wani guri. Case ɗinsu na mulki sai ga yana damun mu muna wani guri. Amma duk ɗan siyasan Kano shi kuma ba shi da damuwa da arewa, sai dai damuwansa kansa ko kuma Kano. Wannan ni nake gaya maka wannan magana. Ka faro daga kan jagoran ita Kwankwasiya Movement ɗin har ƙasa, ka koma kan NNPP daga kan Ganduje ɗin har ƙasa, duk pattern ɗin siyasan su ɗaya ne. Kansu kawai suka sani, ba sa damuwa da arewa. In na ce kansu, watakil Kanan kawai nake nufi suka damu da.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yau mun ga abubuwan da yake faruwa. Mun ga abubuwan da yake faruwa. Shin kan yau a Kanon nan ita ce ya kamata take ba mu direction a arewa. Kukanta kawai, kukanta muke so mu ji. Inda ta motsa ta ce a'a, an zalunci arewa, ya kamata duk wani dan arewa hankalinsa ya koma gurin. Girma da muka ba su kenan. Amma Kanawa su ba su damu da arewan ba, siyasar su kawai suka duba, siyasar tasu kawai suka duba. Ba muke bakar a buga siyasa. Yau yanzu in ka ce min, akwai wani wanda na masa wannan tambayan, na ce a to ya kun koma APC? Na ce daga sama har ƙasa za ku yi? Ce a daga can dai za mu yi zuwa nan. Na ce can ɗin fa? Ya ce a bar magana. To na fahimci wannan, in haka ne ma mu mun fahimci me ake nufi. Amma dai yadda muka dubi siyasan 'yan Kano, wannan shine nature 'yan siyasan Kano. In ka tsaya ka dubi wannan launin, za ka ga mu muka damu da abu harkoki da suke ciki, su ba su damu da harkokin da arewa da yake ciki ba.
Na'am. To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi ka kwararo bayanai akan wannan gaba. Alabashi idan muka samu wani lokaci ma daura insha Allah rabbi. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 1:30 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.